Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke kawo muku ta cikin zazzafar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda nake kasancewa da ku a wannan lokacin, wanda kuma a yau muna tare da zazzafan littafin da muka fara kawo muku domin faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Littafin da yake ɗauke da cakwakiyar soyayya tare kuma da cin amanar soyayya, wanda in har kuna biye da mu za ku ji yadda za ta ƙaya. Ku dai ku biyo mu ta cikin wannan zazzafan littafin mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S.
Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Kamal ya kawo wa Humaira waya, wanda ya ce abokinsa Yusuf ne ya siya domin a kawo mata, inda kuma Humairan ta yi mamaki da jin hakan. Ta ce masa ba za ta iya riƙe waya mai tsada haka ba kamar ta makauniya, to ta ma za ta iya controlling ɗin wayar, ita da bata yi ilimi akan hakan ba? Inda shi kuma Kamal ɗin ya ce zai koya mata komai akan wayar, inda ta ce masa shi ya cancanci ya riƙe wannan wayar ba ita ba, yayin da Kamal ɗin ya ce mata idan har ta ki karɓa to tabbas Yusuf ba zai ji daɗi ba. Ta yi murmushi ta ce masa, ina ganin ban cancanci riƙe tsadaddiyar waya kamata 'yar talakawa ba. Masoyina yana riƙe da ƙarama, ni babba, ai kaga babu dacewa da adalci ko? Kamal ya yi murmushi yana kallon ɗan mitsitsin bakinta, yana jin santa na ƙara shigarsa. Ta gama burge shi a yau. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kamal ya ce da ita, Humaira, Humaira, ki daina wani hange a kanki, ke ɗin ta daban ce fa, ba makaskanciya ba ce, kuma ko kin san wayar hannuna shi ya taho min da ita a wancan zuwan da yayi, kuma kuɗinta ya kusa ninka biyun ta wannan, ke dai kawai ki karɓa ki sa albarka, in ba ni ma kina so raina ya ɓacin ba. A hankali ta miƙo masa hannu tana faɗin, yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka, ba ni kawai, na gode, ai min godiya gun Oga Yusuf ɗin. Ta karɓa tana shafa kwalin wayar tana murmushi tana ƙara godiya. Ya karɓi kwalin ya buɗe ya ciro wayar tare da saka mata layin MTN da Glo. Ya kunna, bayan ta kunnu ya miƙa mata ya ce, oya riƙe ta in fara koya miki yadda zaki ɗaga waya da yadda zaki kira cikin sauƙi daga yau. Nan ya koya mata, amma sai da ya kama hannunta wajen mata nunin. Ya saita mata yadda voice zai tashi idan an kira ta za ta ji suna ko a karanta mata lambar wanda ya kira mata ta kwamfuta cikin wayar kenan. Kafin da ya tafi sai da ta iya wani abin. Ko da ta nuna inna riƙe baki ta yi tana faɗin, kai wannan aboki ɗan arziki ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai ki adana, kada ki ringa fita da ita, ki kuma nakalci gurin ajiye ta a ɗakin kada ta ringa faɗuwa, kin ji, dan da alamu mai tsada ce. Humaira ta ce da ita, to inna, bari na je na adana kafin Nana ta shigo ta gani. Sati 2 da zuwan Yusuf sai gashi ya kawo mata ziyara. A lokacin Kamal yana makaranta, 12:30 na rana. Lokacin ta fito kenan daga toilet, yaro ya shigo ya ce wai ana sallama da Humaira. Ta sha mamaki domin ta san idan Kamal ne kiranta zai yi a waya, kuma ta san yanzu hakan yana can a makaranta. Da ta ce yaron ya je ya ce in ji wa can, sai ga yaron ya dawo ya ce wai a ce in ji Yusuf abokin Kamal. Bata kawo komai ba, ta shige ɗaki ta lalubo hijab ta zura ta fito. A lokacin inna tana ɗaki tana bacci. Haka ta nufi zauren tana shafa jikin bango har ta kai ga zauren. Yana cikin zauren a jingina a bango yana kallon ta ta shigo tana shafa bango, a hankali take tafiyar ta. Ta tsaya inda ta saba zama idan Kamal ya zo, ya amsa sallamar ta da murmushi akan fuskarta ta gaida shi. Ya amsa yana faɗin, gimbiyar mata, na zo mu gaisa a karo na biyu in kuma yi miki sallama don gobe zan koma gun aiki na. Humaira ta ce mishi, ikon Allah, har ka gama hutun naka, to Allah ya kai ka lafiya, na kuma gode fa. Ta yi shiru kawai. Ya ce, amin, dama nan barki na zo karɓa saboda idan na koma zan baiwa budurwata ku ringa gaisawa da ita a waya, zan haɗa ku ku sabo fa. Ta ji kamar ta ce masa me yasa baka karɓa a gurin Kamal ba, sai kuma ta ce ayya ban riƙe ba, ina ma ka karɓa a hannun Kamal. Ya ce da ita, eh to na san da Kamal ɗin ai, amma na ce ki bani saboda Kamal baya so na da yarinyar, ba zai so in haɗa ku ba, shi yasa na biyo ta hannunki yanzu.
Amma idan kin bani, kada ki gaya masa wannan, daga ni sai ke ne. Ta yi murmushi ta ce, "To ya aka yi baya son ku tare? Me ta yi masa?" Ya gyara tsayuwa yana ƙare mata kallo haɗe da lasar leɓensa na ƙasa. Ya ce da ita, "Eh to, ban san dalilinsa ba, kada dai ki ce mun yi zancen nan ma." Ta ce da shi, "To yanzu ya za a yi na baka nan bata, alhalin bata kaina? Ko wayar zan ɗauko ka sa min taka." Ya ce da ita, "Eh to, da kin ɗauko na sa tawa na ɗau takin da zai fi, kin ga har sai in ringa turo miki da kati ma." Ta yi murmushi kawai haɗe da komawa cikin gida ta ɗauko wayar ta dawo ta miƙa masa. Ya karɓa ya saka tashi ba tare da yayi saving ba, kira kawai yayi tata ta shigo masa. Burinsa ya kusa cika, ya ji daɗin haka a ransa. Kafin su yi sallama ma sai da ya bata 5,000 ce ta adana kada ta gaya masa. Ko da ta koma cikin gidan, inna ma bata tashi ba balle ta tuhume ta. Haka bata da niyyar gaya wa Kamal, tunda ya nemi rufin asirin za ta kuwa rufa masa, tunda sirri yana da daɗi. Bata san dalilinsa ba, kuma tana ganin mutuncinsa yana da kima da daraja a gunta. Tafiya suke a gefen titi yayin da ya kalli Yusuf ɗin ya ce, "Yusuf, a kullum burina bai wuce a ce na ga Humaira ta warke daga makantan nan ba, domin na ci alwashin akanta. Ina ganin ni ne da yardar Allah zan yi sanadin ganin ta a duniya. Burina kenan, fata na kenan in ga na tsaya tsayin daka dan ganin ta warke daga makanta." Yusuf ya katse shi da sauri, "Ta wace hanya? Alhalin ka ki barin na taimaka mata. Kullum burinka da zancenka shine ka ga Humaira ta warke ta sanadinka. To wai shin ta wace hanyar? Ka san sai da maƙudan kuɗaɗe za a yi mata aikin ido, kuma baka da shi. Ni kuma da nake da halin yi mata ka hana, alhalin ka san zan iya mata komai a matsayinta na wacce amini na zai aura. Ai kaga zan samu lada, kai ma zaka ƙara kima a danginta. Kai fa ɗalibi ne wanda karatunka ma nauyinka aka ɗauka. Ni da nake da kuɗi nake da abin yi, ka hana na yi maka abin da kake shirin yi na alkhairi, why?" Kamal ya yi murmushi ya ce, "Bari na yi mata da ƙashin kaina. Ka bari, na gode, na san za ka yi min abin da ya fi hakan ma, amma ni kam abin alfahari na na ga na yi wa abin sona da arzikin kaina." Yusuf ya katse shi da cewa, "To wai sai yaushe zaka yin, alhalin baka da shi?" Kamal ya ce, "Nan da wasu lokuta wanda idan lokacin yayi zaka gani. Idan ka gama karatunka ka kama aikin yi kenan." Kamal ya yi dariya ya ce, "Ashe ka fahimta, abokina." Kawai Yusuf ya ce, bai ƙara cewa uffan ba saboda ya san kafiya da naci na abokinsa, gara ya bar shi kawai saboda shi Allah ya yi shi mutum mara son taurin kai da kafiya. Ya ci gaba da tukinsa har zuwa gidan uban gidansa domin ajiye motarsa, ya wuce tashar da zai hau motar da za ta kai shi Lagos, domin a nan yake ajiye ta idan har zai wuce Lagos din. Bayan sun je tashar suka ƙara sallama da juna, Yusuf ya cika Kamal da kuɗi yana ƙara jaddada masa da ya kula da kansa ya kuma ringa taimakawa Humaira. Sai da motar su Yusuf ta tashi kana ya bar tashar. Doguwar motar nan ce luxurious. Har ya dawo hanya yana tunanin irin samun da abokinsa yake yi a wannan gari haka da ya fi son can akan nan. Gashi lokaci guda ya yi arziki kuma baya son maganar aure, dan nunawa ma yake ko budurwa ba shi da ita. To me yasa haka? Ko abokin nasa yana da wata matsala ne bai sani ba? Shi ko Yusuf yana dira a garin ya wuce masaukinsa, jakarsa kawai ya dire ya kwanta a gadonsa tare da lumshe idonsa, ya shiga tuno kyakkyawar fuskarta a lokacin da take yin murmushi, dimple ɗinta na lotsawa. Ya buɗe idonsa ya ƙura fankar da ke saman silin idanu. "Tabbas sai na mallake ki, Humaira," ya furta a sarari, kana ya lashi labbansa yana murmushi. Cikin dare Yusuf ya farka da wani azababban ciwon ciki. Dama ya san arina da wata muguwar sha'awa ya kwanta, tunda ya dawo yake jin feelings a ransa na mace. To amma ya rasa mafita domin mai ɗauke masa sha'awar a koyaushe sun yi faɗa. Helen ba musulma bace amma tana jin Hausa raɗau a bakinta. A club da ya saba zuwa suka haɗu dama. A koyaushe ya ji buƙatar ta zai kira ta ba fargaba, ya san ko me take za ta zo da wuri, babu shamaki a tsakaninsu tunda zaman kanta take yi. Tamkar matarsa ya maida Helen. Sau uku yana mata ciki tana zubdawa amma bata taɓa damuwa ba dan tana son sa kuma tana morarsa. Yana kashe mata kuɗi sosai. Koyaushe ta tambayi kuɗi bata yake ba adadi. Ita ma tana jin daɗin harka da shi a cikin samarinta domin ba shi da rowa, hannunsa a sake yake, tatsarsa take sosai. To amma hakan saɓani ya gifta a tsakaninsu. Akwai wata rana da ya kama ta da cin amanarsa. A ranar yayi nadamar saninta. Wata tafiya da yayi gida hutu ya barta a gidansa, ya ce zai yi kwana 10 kafin ya dawo. Ta ce ita kuma a gidan za ta zauna har sai ya dawo. Ya dare mata komai tunda ta ce ita kam a nan ne za ta zauna din. Bayan tafiyarsa da sati ya dawo ba shiri, an masa kiran gaggawa daga can masana'antarsu. Cikin dare ya dire Lagos, bi saura ya shiga gidansa. Abin ya bashi mamaki da ya ga babu mai gadi a gate, saboda mai gadinsa yana kiyaye doka, a kullum zaka gan shi a ɗan ɗakinsa na bakin gate, da an taɓa gate za a shigo cikin gidan zai farka ya fito ya ga kowaye. To amma sai yau ya ga bai leƙo ba, wutar ɗakin sa ma a kashe. Ya leƙa ɗakin ya ga wayan baya ciki. Ya dawo da baya je ya ƙara saka gate da kwaɗo, har toilet ya shiga don duba mai gadin, amma nan ma baya ciki. Jikinsa ya bashi ko ba ƙalau ba. Ya wuce cikin gidan kai tsaye da briefcase ɗinsa a hannunsa wanda yake ajiye document da sauran kayan amfaninsa a ciki. Yana shiga falon ya ji abin da ya bashi.
Bashi mamaki. Gurnani na muryoyi da nishi ya ringa ji sama-sama na fitowa daga cikin ɗakin barcinsa. Ya so ya koma da baya, to sai kuma zuciyarsa ta azzazzale shi akan ya kutsa kawai ya ga ko suwaye hakan. Yana shiga ya kunna wutar ɗakin, take haske ya gauraye ɗakin. Tsirara ya hange sa a kwance akan tsakiyar gadon. Helen na kwance rashi rashi, mai gadin ya hau ruwan cikin yana sama da ƙasa. Zillo yake yana aikace ta. Sun kawo a tare suna ihu, sun runkunkuma juna, suna sambatu a junansu ne yanda suka ji magana ɗisin daɗi. Shi ko jingina yayi a jikin ƙofa, ya harda hannayensa a ƙirji, idansa a kansa, ƙirjinsa na bugawa, zuciyarsa kamar ta fito don azaba, kishi ne fal cikinsa. Su ku sai bayan sun gama jin daɗin komai ya lafa musu kana suka dawo daga hayyacinsu. Ganin haske tarwai a ɗakin yasa suka miƙe zaune a firgice don ganin me ya kawo hakan, tunda sun kashe wutar ɗakin ai. Ta firgita ainin ganin Yusuf a tsaye, kamannin 'yan maza ta canza, fuskarsa tamkar baƙin kumurci, kana iya gano launin idonsa da ya koma ja daga fari. Jamilu mai gadi ya fita tsorata da ganin Yusuf a ɗakin, domin ya san na lahira sai ya fi shi jin daɗi, kuma ya kaɗe har ganyensa, ƙarshensa a gidan ya zo kenan. A ranar nan dai taƙaice muku, mai gadi bai kwashe ta daɗi ba, domin ɗan karen duka ya sha a hannun Yusuf, ya kore shi a daren, dan da alamar sun saba cin amanar sa ma kenan. Ita ma ta sha duka a hannunsa, domin da ya shaƙe ta sai da ta suma. Da ta farfaɗo da ta ga baya kusa da ita kuwa, a guje ta fice daga gidan. Tun daga nan bai sake ganin ta ba. Yusuf yana da kishin tsiya, domin tun daga ranar bai sake yin budurwa ba ko bin matan banza, gani yake kowace hakan za ta yi masa. To a daren da ya dawo daga garin su ya shiga zuzzurfan tunanin Humaira ne shine sillar sha'awar ta ya ringa ji, domin da ya rinsa idansa ita yake gani tsirara, ya ringa jin ina ma tana kusa yi ko da romance ne da ita. Sai da ta kai shi da ya kunna blue film domin samun sauƙi a ransa. Ƙarshe sai da ya yi wa kansa wasa don samun mafita, saboda mararsa ce ta ɗaure, ya ringa murƙusu su sperm ne ya taran masa a mararsa, ya so haifar masa da illa. Sai da ya zubar kana ya samu lafiya. Ai koye ta fitar da gumi. Da asubar fari ya kasa jurewa, ya sa wayarsa ya kira Humaira, duk da bai da abin da zai ce mata, to amma ya san ko muryarta ya ji zai ji daɗi. Biyan buƙata ai ya fi dogon buri, gara ya cika wa zuciyarsa burinta kawai. Ta yi ring a na uku aka ɗaga. Daga can ɓangaren ta ringa zuba sallama, amma ta ji ba a amsa mata ba. Ta gaji ta kashe kawai, ta ajiye wayar a gefenta tana jan tsaki, domin a tunaninta ko Kamal ne ya kira amma network ya musu cikas. Da yake Kamal ɗin ya kira ta jiya da shekaran jiya domin tashinta daga bacci don yin sallah, shi yasa ma bata yi mamakin kiran nasa a lokacin ba. Ita gashi bata gama sanin yadda za ta yi wajen laluban lamba a waya ta kira ba, dagawar dai kawai tafi kwarewa. Abu ɗaya da ta ji dai, lambar da ta ji yar muryar da aka yi mata seti na karantowa a lokacin da kiran ke shigowa ba ta Kamal ɗin bace wacce ya saba kira, wannan Etisalat ce ta ji ana karantowa, dan ta Kamal MTN ce. Bata yi dai mamaki da yawa ba, tunda Kamal ne kawai ke da lambar ta, wata ili yana da wasu layukan ne a ajiye. Haka ta ayyana a cikin zuciyarta, ta mamance shaf da Yusuf ya ɗauki lambar ta. A can ɓangaren Yusuf, farin ciki yayi da jin muryarta tana faɗin "Hello, hello." Ko ba komai hakan ya sa shi nishaɗi. To wai ma me yasa bai magana ba? Tsoro yake ji ko shakka? Zuciyarsa ta tambaye shi. Ya ja tsaki domin ya san dai ba zai ji tsoron Humaira ba, tunda yana da kalamai masu ɗimbin yawa na sace zuciya, yana kuma da arziki, gashi ya fita wayo, ya san tuni zai iya siye ta ba shiri. To Kamal fa, baka jin shakkar ya gano nan gaba? Nan ma tsakin ya sake ja da ya ji sharhin da zuciyarsa ke masa. To ya jimma da sai me zai iya? Na fi shi komai fa. Haka ya furta a hankali yayin da ya ɗauki wayar tasa ya ƙura wa lambar ta ido, ya ji kamar ita yake kallo, ya hau murmushi. Tabbas makanta ba ta yi ba, yanzu da tuni ya san baɗa mata test masu zafi na siye zuciya. To amma ya san ba damar hakan tunda ba ido. Tabbas ya sha alwashin ko ta halin kaka sai ya biya kuɗi ko zai yi yawo ba riga an yi mata aikin idon ko a birnin Sinne domin cikar burinsa. Da dare tana zaune akan abin sallar ta, ta idar da magariba, tana zaman jiran ta ji kiran sallar isha domin ta miƙa ta, sai ta ji wayar ta na ruri. Ta shafa ta jikin yar katifar ta, ta ɗauka ta kanga a kunne. Bayan ta ɗaga kenan, still yau ma tana ta "Hello", amma ba a tanka ba. Sai ta ji haushi ta dire. Da aka sake kira bata ɗaga ba, ta yi biris. Sai bayan ta idar da sallar isha'in nema ta ji wayar na ƙara a karo na uku, nan ma bata ɗaga ba har ta gama. Ba a haƙura ba dai aka sake kira, nan ta gaji ta ɗaga da sallama a sanyaye. Jin muryar Kamal ya sa ta yi murmushi domin bata yi tsammanin sa ba, tunda shi ɗin ma ba da nambar sa ya kira ba da ya saba kira kenan. Wannan karan da zan ya kira ta, sai da yi mata korafin rashin ɗaga masa da wuri ne ma take gaya masa dalilin. Ya sha mamaki har ya ce shi kan ba shi ba ne. Ita ma ta nuna masa mamakin ta har ta ce to ko mai kiran wrong number ne ko kuma daga kamfanin layin ne? Ya ce mata wataƙila dai, ki bari gobe idan na zo zan duba in ga kowaye in ba a daina kiran ba.
Ta ce da shi to shi kenan. Nan suka taɓa yar hirarsu ta masoya, har yake gaya mata cewar an kafe musu timetable na yin jarrabawarsu ta ƙarshe da za su yi, wanda daga ita sai tafiya service, a final year suke dama. Ta yi masa fatan alkhairi, suka yi sallama, ta kwantar da haƙarƙarinta domin ta rintsa. Dama ta ci abincin dare, tuwon dawa inna ta yi, miyar ɗanyar kuɓewa. Da wani mafarki ta farka mai ban al'ajabi, wai an nuna mata a mafarki ga ta nan Allah ya yaye mata makanta, har ta yi aure, ta auri hamshakin mai kuɗi, ba Kamal ba, wanda a hannun iyayenta mijin ya aure ta kenan dai. Allah ya haɗa ta da iyayenta, ya kuma yaye mata lalurar, har ta yi aure duk a mafarkin. Ko da ta farka bata wuni da kuzari ba a ranar, saboda mafarkin bai mata daɗi ba, ganin an nuna mata a mafarkin bata auri masoyinta ba da take matuƙar ƙauna, shi ma yake son ta. Tabbas bata fatan wannan abu ya tabbata. Abu guda ɗaya zuwa biyu dai sun mata daɗi da murna kasantuwarsu gare ta, ganin ta ya dawo kuma ta samu iyayenta a mafarkin da aka nuna mata. Wannan abu ba ƙaramin daɗinsa ta ji ba, domin burinta har kullum ta ganta gaban mahaifanta, kai ko da abbanta ne, tunda ba ta da masaniyar ko mominta na raye ko ta rasu a haɗarin. Da Nana ta zo gidan nasu, sai da ta zayyane mata labarin wannan bauɗaɗɗen mafarki da ta yi. Ita kanta Nana sai da ta ji wani iri, saboda tana son ta da Kamal, kuma tana son ta ga ranar da ganin ƙawarta ta zai dawo. Amma sai ta kwantar mata da hankali, ta ce ta ma cire abin a ranta, ai mafarki ba gaskiya ba ne. Ita dai ta ci gaba da addu'ar da take yi a kullum akan Allah ya mata zaɓi na alkhairi a rayuwarta. Wajen ƙarfe 3n dare ya kasa bacci, ya ɗauki waya ya kira ta da ƙarfin gwiwarsa. A yau na magantuwa da zai yi gare ta ba zai jure ba. Kullum son ta ƙaruwa yake, gara kawai ya yi maganin abin a yau. A yau a yau yake son ya gaya mata ko shi waye, kuma ya gaya mata ƙudurinsa a kanta. Yana da tabbacin Humaira ba za ta ƙi shi ba, tunda ya ga halin da take ciki, ya san ba za ta ƙi canjin rayuwa ba, kuma ya ga ba ta da magana, ba za ta yi faɗa ba.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafi mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake karanto muku littafin. Ku dai ku biyo mu cikin wannan shirin mai suna Harshe Na. Masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske da ake kira comment, sai ku ajiye saƙonku ta cikin wannan shafin. Ku dai kada ku manta da tashar tamu Hausa Top TV.